Lokacin da da yawa hanyoyin da suka gwada suka ga cewa sun samu matsala, ba su ci nasara ba, to wannan hanyar tana daga cikin hanyoyin da suka gane a tashi wani da sunanmu a ciki ya zo da wata aƙida kuma yana wakiltar musulunci. Maƙiya addinin musulunci sun gane wannan na daga cikin hanya mafi wato sauƙi wajen ruguza addini. An shayi sai wallahi wani yana iya zuwa cikin ku ya zauna ya ɗauki shekaru ya gina masallaci da makaranta, ku kawo 'ya'ya yana karantarwa, amma wallahi ba musulmi ba ne, wakilinsu ne su suka turo shi. Tunda an duba yanzu ko arewacin Najeriya, duk wata cuta da za a yi wa mutane, in aka gane ba za ta karɓu ba, sai daga ƙarshe sai a nemi wasu lalatattun malamai da su za a amfani da su, don an san mutane ba za su yadda da abin ba in ba an yi amfani da rigar addini ba. Yanzu ko wannan ajal ɗin da aka ɗauko a yanzu da wasu malamai ake so a yi amfani. Na faɗa ɗazu na ce inda da adalci, Malam bin Usman ya faɗa, ya ce tsarin nan fa ya karanta shi bango zuwa bango, sannan ya ce a shafi kaza akwai matsala, a shafi kaza akwai matsala. Ya yi reference da shafuffukan da yake akwai matsala, kuma ya ce ga abin da suka ce. Na ce idan duniyar ilimi akwai adalci da gaskiya, na dai tabbatar da duk wani ɗan boko a arewacin Najeriya dai kwana ya tashi, babu ɗan wata mata da ya isa ya ce Malam bin Usman bai jin turanci. Baturan ma da ike turancin, billahi lazi, idan Malam bin Usman ya tsaya gaban shi yana turanci, ya san Malam bin Usman ya iya turanci. Yanzu akwai gwamnonin da kunyar turancin suke ji a wani guri. Eh, wannan abu ne musallam, musamman dai baiwa ta yare. Kamar yadda kaga Malam Khamis Almisri, na cikin abin da Allah ya mi akwai baiwa ta yare, Larabci da Turanci. To haka Malam bin Usman yake, ba wanda ke wannan saɓanin. To inda a ce ana girmama ilimi, dan Allah waɗanda suke masa mu'arada ya kamata su yi masa mu'arada. To shine na faɗa na ce akwai tambaya huɗu da ya kamata su ba mu amsa. Kwanan nan Bankin Duniya nan da kuka zo kuka ce zai taimaki mutane, a yanzu da wannan tsarin ɗan Najeriya na siyan man fetur 600 da wani abu. Su suka ce ƙasar ba za ta yi seti ba sai an siyarwa da ɗan Najeriya litan mai naira 750. Malaman da ke goyon bayan shirin nan na Ajali, kuka ce taimakon mutane za a yi. Shin wannan cewa sai an siyarwa da ɗan Najeriya man fetur naira 750 kuma da shawararsu, muna so ku ba mu amsa. Mai wannan tsarin mai tausayin al'umma ne ko mara tausayi ne? A su ya kamata su ba mu amsa, su ya kamata su ba da amsa, malaman da suka ce taimakon mutane za a yi. Amma yau da Bankin Duniya cewa suka yi gwamnatin Najeriya maimakon ƙarin man fetur ta mayar da shi yadda ta samu farashin, to an zo da wancan tsarin sai mu yadda ya cewa eh, lallai da gaske ana jin tausayin mutane ne, shi yasa aka zo da wancan abu. Tambaya ta biyu da muke muku shine, Allah subhanahu wata'ala ne ya kawo ismul ishara, ya ce ha antum ula'i, ga kunan kuɗin nan, tuhibbunahu, idan kuna son su, sai ce wala yuhibbunakum, ba sa son ku. Malaman da suka ɗauko wannan tsarin suke ganin ci gaba ne. Shin Allah ne ya koma maƙaryaci, ko kuke da gaskiya? Wannan amsan muna buƙatar ta ku bamu. Idan Allah, in akwai wanda zai iya ɗaukar nauyin ya ce mana eh, Allah ƙarya yi, abin da ya sa muka yadda da wannan tsarin mu muke da gaskiya, to muna buƙatar amsar ku. Abu na uku shine, a cikin jerin geran ayan Allah ya ƙara cewa in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, idan wani abu mai kyau ya same ku ya bakanta musu rai, wa in tusibukum sayyi'atun, in wani bala'i ya afka muku sai su farin ciki da shi. Dala mutumin da in bala'i ya afka maka daɗi yake ji, idan abu na alheri ya same ka ya shiga damuwa. Shin kana ganin abin da zai zo maka da shi da sunan alheri, anya alheri ne ko sharri? Ku fahimci ka'idar, ko shedan bai iya saukar da Annabi Adamu daga aljanna ba.
Da Allah tare da Allah ya nuna Annabi Adamu, ya nuna shedan, ya ce fa qulna ya Adamu inna haza aduwwun laka wa li zawjika, maƙiyinka ne, maƙiyin matarka ne. Da shedan ya tashi zuwa, da wace sifa ya zo? Inni lakuma laminan nasi. Kuma a wajen sai da wa qasamahuma, ya rantse musu da Allah, ya ce inni lakuma, ina rantse muku da Allah, nasiha nake muku. Da wannan nasihan ne fa ya samu. To ta yaya ga hanyar da muka ga shedan ya yaudari Annabi Adamu? In dai ba ka zama kidahu mai dolo sakare, baka da alaka da Qur'ani ba, wai kana ma wani magana, kana faɗa mai ga abin da Allah ya ce, wai yana ce maka ya je Czechoslovakia, ya je Bulgaria, ya je ina ne, ka gani? So wannan muna buƙatar su ba mu amsa akan wannan. Amma mu ba za mu taɓa yadda ma da wannan. Wanda suka ga za su yadda, su je can su yadda. Kuma na rantse da Allah, kuɗi ya shigo kuma ana ba da kuɗi. Ɗazu da safe na so in yi program akan abin, ban samu dama ba. Mamaki da daddaren nan zan yi, za ku bi mu, za ku gani. To shine malam sai yake cewa a li'annal guluwa, domin wuce gona da iri, la yuzhiru mu'aradatahu, baya bayyanar da wato fito na fito da shi lil Islami, ga musulunci. Wa inna ma yasiru, yakan tafi ne ma a mabadi'ihi, tare da abin da ya fara, wa aqaidihi, tare da kuma aqidinsa mutazahir.